Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa wannan haziƙin matashin mai suna Vitalik Vitalik, kuma co-founder na Ethereum, ya yi burning na Shiba Inu wanda ya kai 410 trillion, wanda ya kai tiriliyan 410, wadda idan aka ƙiyasta shi da dala ya kai dala biliyan 7, wadda wannan ɗin ya zama ya kafa tarihi, wadda ba kowane developer ba ne ko kuma founder na wani coins zai zo shi yana burning na wani coins, yana taimakawa wajen tashin coins ɗin, wadda wannan dama shi yana daga cikin masu farar zuciya a cikin harkar kasuwar cryptocurrency ɗin, wadda wannan ɗin ya yi abin jinjina sosai sosai wajen ganin yadda yake taimakawa su Shiba ɗin wajen coins ɗin ya tashi, wadda wannan ɗin ya shiga sahun tarihi na developers wanda suka yi abin mamaki. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa Ripple fa ya trading volume na Ripple ya haura na Ethereum da kusan 20% a wata exchange ta Korea. Yadda investors suka shiga cikin coins ɗin ya sa ma ya ma zarce, ya ɗare saman Ethereum a trading volume. Sai kuma nan inda Gazma ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan babban kamfanin na MicroStrategy, duk da asarar da ya yi a baya, ya ƙara kwakwasan bitcoins wanda ya kai ƙwaya 6,455, wadda wannan ɗin babban abin mamaki ne. Duk da asarar da kamfanin ya yi, ya nuna cewa dai zai ci gaba da holding na bitcoins, wadda dama iya daga cikin kamfani masu holding na bitcoins, kuma ya ƙara bitcoins ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan babban professor na economic yana bayyana dalilinsa na ƙin amincewa da bitcoins. Ya bayyana dalilansa a Twitter, inda ya ƙi amincewa, yake bayyana dalilan da ya sa ya ƙi amincewa da bitcoins, wadda a maganan da ya a Twitter ɗin yana bayyana cewa bitcoins ba wani abu bane, ba currency bane, illa kamar hasashen dai kawai zero ne, wadda duk daren daɗewa ana ganin cewa akwai yiwuwar fa bitcoins ɗin ya dawo ba wani abu mai ƙima ba, wadda wannan kawai zance ne nasa. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa lauyan Ripple ɗin nan John Deaton ya bayyana cewa idan har kotu ta bayyana sakamakon shari'ar da ake da Ripple, to fa sai inda ƙarfin farashin Ripple fa ya tsaya, sai inda ƙarfinsa ya ƙare, akwai yiwuwar coins ɗin ya ta tashi, wadda yanzu ma ana shari'a kuma investors suna ta shiga coins ɗin. Ya ake gani kuma idan kuma babu wani case da ake yi a wannan kamfanin? Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan mai sukar bitcoins ɗin mai suna Peter Schiff ya fito ya ƙara bayyana maganan shi na cewa har yanzu fa wannan maganan da yake na bitcoin sai ya koma zero, wadda yana bayyana cewa bitcoins ba komai ba ne, akwai yiwuwar bai kai wani abu mai ƙima ba ma, akwai yiwuwar ya koma $0. Wadda wannan maganan ya yi ta a 2017 lokacin bitcoins yana dala 5,000, wadda kuma yanzu ya ake gani bitcoins ya kai dala. A lokacin daga maganan da yake bitcoins ɗin ya ba da riba da kaso 69, wadda ake ganin cewa wannan kawai dai yana ta soki burutsun shi ne dai kawai, amma dai bitcoins kan ya riga da ya kafu. Sai dai kuma wani maganar da ake yadda bitcoins ake ta karɓan shi a duniya, gwamnatoci suke ta amincewa da shi ɗin. Wannan ana ganin cewa kawai maganar shi ne dai yake ta yi, wadda bakin shi ne ba za ka hana shi faɗan abin da yake so ba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan babbar exchange ɗin ta Bitget ta yi partnership da kamfanin Space and Time, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa coins na Ripple ya samu nasarar shiga top altcoins, wadda investors suka shige shi sosai sosai bayan dawowar investors ɗin cikin coins ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa an yi listing na coins na Floki Inu a wasu exchange sababbi manya-manya guda biyu, inda aka yi listing nashi, wadda hakan shi ya ja coins ɗin ya ɗan motsa. Sai kuma nan inda U Today Suka kawo labarin cewa fa Bitcoin ya Shiba Inu ya fara da wani abu mai ban sha'awa, inda burning rate nashi ya fara da ya ƙaru da percentage 1,100, wadda wannan ɗin babban abin farin ciki ne su ga Shiba Army ɗin da ma kuma alama na coins ɗin. Akwai yiwuwar coins ɗin ya ƙara motsawa. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa Shiba Inu fa yana fuskantar problem, wadda trading volume nashi yake ƙasa duk da burning ɗin da ake yi, amma trading volume nashin ya yi ƙasa, wadda hakan zai iya zama wadda abin da ya sa zai zama matsala ga shi coins ɗin. Ba haka kasuwar ta kasance ba, sauran coins ma trading volume nasu bai yi ƙasa ba, balle a ce kasuwa ce. Hakan yana nuna cewa traders ɗin sun ɗan dakata da trading da kuma hada-hada na coins ɗin, wadda hakan zai iya zama matsala ga farashin coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wani restaurant a ƙasar Paris mai suna Burger King sun amince za su dinga karɓan Shiba Inu a matsayin payment na restaurant ɗin, wadda wannan ai babban ci gaba ne ga shi wannan coins ɗin. Coins ɗin nan na Shiba dai yana ƙara samun utility ne wajen amintuwa na karɓar shi a matsayin payment. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin Black Swan yana gargaɗar investors da su kiyaye, ya ganin yadda Bitcoin ya tashi a baya yana nuna cewa fa akwai yiwuwar liquidity na Bitcoin sun yayi dropping. Shine ya ce su kiyaye, su yi taka tsantsan wajen yin investing, wadda yake kiran hakan da red flag, ma'ana jar tuta. Sai kuma inda Cointelegraph, kamar wannan dai yana ɗan ƙara haskaka musu ne, yana nuna musu matsalar da za ta auku dai, su kiyaye wajen kiyayewa, suna yin trading da kiyayewa. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa an yanke wa CEO na Titanium Blockchain ɗauri na shekara 4 a gidan prison, wadda an yi ɗaure shi ne sanadiyyar wani zamba da ya yi na ICO na coins nashi, wadda ya zambaci investors da kusan dala miliyan 21, wadda sanadiyyar hakan ne aka ɗaure shi. Wadda wannan ai abun ci gaba ne, hakan ana ƙara tsaftace kasuwan daga miyagu da kuma masu cutan mutane, wadda a hankali haka kasuwan za ta na tsaftata. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa First Citizen Bank ya siya banki na Silicon Valley, wadda ya haɗa ya siya da sauran branch nasu. Wannan bankin kenan da ya karye na Silicon Valley, yanzu kenan an sai da shi ma wani banki na First Citizen, wadda a satin da ya wuce aka yi ta takarkara a kai. Sai kuma nan da Cointelegraph suka kawo labarin cewa an ƙara kama wani daga cikin founder na Terra Classic, bayan kama wancan co-founder da aka yi na Terraform Labs, wadda ita gwamnatin South Korean ta ƙara kama wani daga cikin founder ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Vitalik Buterin, wannan founder na Ethereum Vitalik Buterin, shine ya yi transaction na farko a kan wannan network na Polygon Matic na Zero Knowledge Ethereum Virtual Machine. Sai kuma nan inda su suka gayyace shi, wanda shi founder na Polygon Matic ɗin shi ya gayyaci Vitalik Buterin ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani abun mamaki ya bayyana, wani abu ya bayyana inda wannan co-founder ɗin nan fa na Terra Labs, a wannan gudun da yake yi ya kafa wai har ya a wannan gudun da yake yi daga Interpol. Hakan fa ya ƙara wai ya je shi ƙasar Serbia har ya kafa wani sabon kamfani, wadda ai wannan abun mamaki ne a ce mutumin da yake gudu ya kafa kamfani a wata ƙasa, wai ya je ya kafa kamfanin a ƙasar Serbia, wadda ake ganin da taimakon lauyoyi a ciki. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa Central Bank na Kenya sun yi launching na wani sabon forex exchange code, wadda zai taimaka wajen canji na kuɗaɗe a ƙasar na ƙasashen waje a ƙasar, wadda suke bayyana cewa hakan zai magance musu ƙarancin dala da ake fama da shi, wadda ai wannan babban ci gaba ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa kasuwancin hada-hada na farin kuɗi yana ganin Rashin tsabar kuɗi a kasuwa, wadda sakamakon karyewan bankuna, wanda hakan yake nuna cewa da yawa an koma fa abin da ya shafi digital, an bar takardar kuɗi. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan CEO na Binance, Changpeng Zhao, da kuma ita kanta exchange ɗin ta Binance ɗin, wannan hukuma ta Commodity and Future Trading Commission ta kai su ƙara. Shi kanshi CEO na Binance ɗin da ita kuma kanta exchange ɗin, ita wannan hukumar ta kai su ƙara sakamakon zargin su da karya wasu dokoki. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa duk da yadda aka ci gaba da dakatar da harkan da ya shafi cryptocurrency a ƙasar China, hakan ya nuna cewa fa bankunan sun samu matsala sakamakon hakan, inda wani banki na development, wani Shanghai Funding Development, suka bayyana cewa za su ci gaba da ba da services ga cryptocurrency a cikin Hong Kong, wadda ita wannan ƙasar ta China ta bayyana cewa ta haramta cryptocurrency, wadda kuma 'yan ƙasanta su ne kusan a gaba-gaba a cikin harkar. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.